بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فائقا وذوقا ذائقا وما النبيين والمرسلين وما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولهه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا الله الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظه ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره المقدار العظيم. يا همة الشيخ دليلنا بهذا المحضر والتاتي بي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 20 a cikin sura ta 49, ita ce suratu Qaf, wanda suke dama mai bayani. Ita wannan sura tana bayani ne ga abin da ya shahi alƙiyama. Shi na Allah ka da bayani inda Allah ya ce wani fika fi suri zalika yawmul wa'id. Wani fika Allah ya ce sai a yi bushi fi sura a cikin ƙaho lil ba'asi don tashin alƙiyama. Zalika ai yawmun nafki, zalika wato ai yawmun nafki, wato wancan ranka ranar nan ta Musa, yawmul wa'idi shine ranar nan da aka yi alƙawari lil kuffari ga kafirai bil azabi da azaba. Da an busa ƙaho, dama bushin ƙahon yadda yake, dama bushin ƙaho so biyu ne. Akwai bushin ƙaho wanda aka yi gaba ɗaya kowa ya mutu, duk duniya kowa ta mutu, sai an shekara 40 aƙalla. Wannan shekara 40 ba komai cikin duniya, ba kowa ba komai, kowa ya mutu, kamar yadda Allah ya alƙawari, kullu nafsin za'iqatul maut. Bayan an shekara 40 duniya wato ta cika da itace, ta cika da haki, ta cika da tsiri, komai. Sannan sai a sake bushi na biyu. Wannan bushi na biyu to shi an bushi na tashi. Wannan bushi an ka yi shi to shi kenan alkiyama gaba ɗaya ta tsaye, duniya ta ƙare. To wannan bushi shi na Allah ka nuhi wani fika fifi wani fika suri, sai ya bushi a cikin ƙaho, zalika yawmul wa'id. Wato wannan bushin da aka yi na ƙaho, wato wannan yinin, wato yini ne na alƙawali lil kufari bil azab azaba. Wa ja'at kullu nafsin, rannan kullu nafsin kowace rai, wa ja'at za ta zo fi a cikin wannan yinin, ilal mahshari zuwa ga wurin taro, wurin taron alƙiyama. Wasu ce za a yi wannan taron a wani wuri da aka ce Wadi Nu'man. Amma dai isharatun Allah ɗaya sai inda za a yi ne, da yake waɗannan wuraren nan duniya gaba ɗaya kwata-kwata Duk Allah gaba ɗai zai sa gaba ɗai da ƙasar da komai a naɗe ta. Duk abin da a bisa ƙasa Allah bai so ne, don an yi sabo bisa gare. Gaba ɗaya za komi zai ruguje, a naɗe ƙasar gaba ɗaya, wadda ƙasa ana naɗe tabarma. Sai Allah ya kawo wata ƙasa wadda ba a saba mai bisa gare ta ba, to wannan ƙasar gare ta za a yi hisabi. Ma'a kowace ne ma'a sa'iqun, tana tare da wani mala'iki mai gargada, ya suku ha daga gargadarta ilaihi zuwa ga wannan muhallin. Wa shahidun, kuma tana da mai shaida, mala'iki wanda ka shaida, wanda aka wakilta ga ayyukan bayi, wanda ka shaida alaiha ga kowace rai bi amaliha, da aikinta. Wa huwa al-aidi, wato koko shi mai shaidar nan su ne hannaye, wal arjuli, da ƙawahu, wa gairiha, da wasu su waɗanda suke ranar alkiyama Allah ta yantar da bayi, zai hisabi, za a tambayi mutum. To idan aka tambayi mutum tambaya guda, idan mutum sai ya yanka ƙarya, to ƙarya nan da za a yankawa sai shi kenan, sai Allah shi ce shi kenan, sai a liƙe bakin kowace gaba cikin gaban mutum. Su Allah zai sa su yi magana, sai su yi magana kowace gaba. To shi ya Allah ya ce, shi na mala ya ce huwal aidi wal arjuli wa gairiha, da wasu su komi ha, da abin da kai da hannunka, da abin da kai da kawahu, da inda ka tai, da abin da ka sa cikin cikinka, da abin da ka diba da idanunka, da abin da ka ji da kunninka, duk kowane ce gaba sai ta yi bayani. Laƙar kunta, sai su ce ai hakika ka zan ka.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah madaukakin sarki sai a ce ya ce ba laƙar kunta fi duniya, ka zamo can cikin duniya, fi gablatin, cikin rakwana, min hadan nadiri, ga wannan abin da ya mai sauka bika da kai al yau yau, wannan abin da ya sauka zai sauka gare ka, dama ka zan cikin rakwana gare shi. An ce ma akwai azaba in baka yi da'a ga Allah ba kaki, to ga azaba ga hili. Yau Allah ya ce to ku sani yau ba ka shauna aka gida aka, hakika Allah ya ce mun kuranye gida aka, wato rakwanarka, wato an ka gabaninka. Yau ba wani wurhi wanda ka tare kai, ba wani shamaki. Dama akwai abubuwan da ka tare bawa, akwai abubuwan da yawa da Allah ka sa suna da suna faruwa, amma saboda shamaki ba mu gani. Amma wasu waɗanda ba mu ba suna ji suna gani, amma mu ba mu gani saboda shamaki. To ran nan Allah ya ce azalna, yau mun tafi da gaula ta rakonarka bai ma tu shahidu, da abin nan da ka gani dai ka kashe da tsari yau yau. Wa wasu yau ma Allah ya ce ganin ka yau hadidu, wato shina mai tsananin kaifi, hadun, shina mai tsananin kaifi. To durku bi kana riska da ganin nan naka ma an kartahu, duk abin da ka Musa ya tafi duniya can duniya, abin da aka ce ma za a yi tambaya, za a ba kowa littafin sa ga hannun dama, za a yi ka ce kai, wace kiyama, wace tambaya, wani hannu, ai mun mutu shikenan. To durku bi kana riskuwa da ganin nan naka ma an kartahu, abin da ka musanya shi fin duniya can duniya.
To yau gashi ga hili ka gani.
An ce maka za a yi tambaya, ka ce a'a. An ce maka za a tashi alkiyama, ka ce a'a. To ga tashin alkiyama ya zo, kuma tambayar za a yi, kuma za a baka littafin ka ko ga hannun dama ko ga hannun hagu. Shi na Allah ce waƙa shi wani aka gida haka fa busaruka al-yawma hadid. Wannan malamai na dibbu suna amfani da ita wajen ciwon idanu, amma na dundumi, ba irin na abin nan ba, ba na irin na yana ba. Duk mutumin da Allah ya jaraba da ciwon ido irin na dundumi ko kuma irin na jijiya, irin wannan da aka cewa ba yana ba ce, a ce sai dai ka kai tashan magani. To ya Allah ya jarabi da mutum da shi, wannan ayar aka dinga karantawa bakwai a towa ta ga waɗanga bayan waɗannan faruta manya. Faka shauna aka gida aka fa basaruka al-yawma hadid, amma ko ta sai bismillah, sai a towa sai a sha bismillah Rahman rahim. Faka shauna aka gida aka fa basaruka al-yawma, har so bakwai. In dai mutum na haka sai haida madacci, to Allah zai bashi, zai warke.
Kuma ko jiyoji idanun mutum ka ciwo, da sannu sannu za su warke in Allah ya so. Wa qala qarinuhu.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Allah madaukakin sarki wato sai shi umurni, wa qala qarinuhu, sai wato abokin da gwargwaro shine mala'ikin da aka rata mishi nan duniya, wato almalaku mala'iki almuwakkal wanda aka wakilta bihi gare shi. Kowane mun yana da mala'iki, akwai guda biyu waɗanda su aikin su, kowane mu akalla yana da mala'iki 10. Waɗannan biyu yanzu da su ake, a raqibu da atidu, ko kuma raqibu atidu, raqibu atidu, guda dama guda hagu, waɗannan su ne. To wannan mala'ikin sai ya ce maka haza ma ladayya atid, ma ladayya, abin da a wajena ne, haza wannan ma allazi abin nan na ladayya aguna, abin da nake rubutawa na ayyukanka, kayi abu kaza na rubuta, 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 waɗannan su ne suka taru. Shi na ce atidun gashi halarce, hadiru halarce, wannan mala'ikin shi kawo ayyukanka da abin da ka yi da daddare, da abin da ka yi da rana, da abin da ka yi da marace, da abin da ka yi ɓoye, da abin da ka yi bayyana, durran na gashi rubuce littafinka.
Ma ladayya abin da
Sai shi zo shi miƙa ma littafinka, ya ce ma karɓi, ikira kitabaka ka fa abin da suka lema a ɗaya ka hasiba. Sai ka karanta, sai mutum a miƙa ma littafin, sai shi ansa, sai a hude mai ƙashin gaba, sai a hidda littafin nan bayan bansa, sai a aza mai bisa ga hannu ne, to kashi ansa. Shikenan da miƙa wannan kwai ƙalu, sai a ce lil maliki, ga mala'iki, wato mala'ikin nan mai hukun wuta, mai kula da wuta, hazinun nar kenan, a ce mai alƙiya fi jahannama, koko a ce ma ainihin shahidun nan da sa'iqun nan, a ce musu alƙiya fi jahannama, alƙiya ku jefa, fi jahannama, a cikin wutar jahannama, kullu kafarin, dukan kafiri, wato anid, wato mai tsananin jayayya, ku jefa shi. Wani ƙauli ko alƙiya ɗin nan, wato ma'anarsa, wato alƙi, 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 shi dan aka ce alƙiya. Wani ƙauli kenan. Ko wani ƙauli a ce alƙiyan, alƙiyan, wato aka shahe nuni, aka zo da alifi badalin wannan nunin da aka shahe, sai aka ce alƙiyan, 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 wato wai ka jefa shi ƙwarai, ka jefa shi ƙwarai. Wa bihi qara al-Hasan, da cewa alƙiyan ɗin ma'ana alƙiyan, shi Hasanu ya karanta ƙira'arsa. Wa badalatu nuni, sai aka yi juyar da nuni, aka mai da shi alifin alifi, shi yasa aka ce alƙiya ga wannan ƙauli. Wani ƙauli na uku, a alƙiya haka nan yake, amma kuma mutum guda ne ko babu takidi. Dama ita al'adar wasafin Larabawa kenan. Su Larabawa suna da al'ada, in za a yi magana da mutum, to ko mutum zai magana, sai shi magana ta mutum biyu, kamar irin kifanam min zikir alhabibi wa manzili bi siqidin lawa bayna dukhuli wa hamali. Misal kifa, kaga ku tsayu da mutum guda ake, amma ka ce kifa nabki, kaga al'adar Larabawa ce kowane lokaci, don kowane lokaci mutum in zai fita, ko fita da abokinsa, ko shi ta da dokinsa, ko shi fita da sandarsa, ko komi dai na shi na dai ta tare da wannan. Wato wata hikima ta Larabawa. To shi aka nuni da alƙiya ɗin, ana ne nufin da tasniyar, amma ana nufin da shi wato abu ɗaya ne, amma al'ada ce ta Larabawa wannan, wato hikima ce ta Alƙur'ani. Wannan magana huɗu kenan. Alƙiya a ɗauki wannan magana mutum biyu ce, wato sa'iku wa shahidu, a ce musu alƙiya fi jahannama kulla kafarar anidi, ku jefa shi ko biyu ne fi jahannama, ko alƙiya ma'anarsa alƙi alƙi, Wato aka zo da alifin nan shi zan matsayin takidi, sai aka ce alƙi. To koko na uku alƙiyan, alƙiyan yake, sai aka shahe nuni, aka yi ibdalinsa, aka mai da shi alifi, aka ce alƙiya, ma'ana wai alƙiyan. Mala ya ce wa bihi qara al-hasanu. Koko a'a, alƙiya din ba waɗancan ainihin wato sa'iku da shahidu na ba, a'a, alƙiya shi na na ga tasniya ce, amma ana nufin mutum guda. Wannan shi kuma fasaha ce ta Larabawa, Alƙur'ani shi kuma shi ya uban fasaha. Ka je jefa kulla kafarin, dukkan mai yawan kafirci, anidin, mai tsananin jaya, mu'anidun lil haqqi, mai jaya da gaskiya, manna'in lil khair.
مناع للخير معتد مريب.
Manna'in lil khair, Allah ya ba da sifarsa shine manna'in. Shi wannan kafirin wanda aka jefa wuta, a jefa shi wuta, dama manna'in lil khairi, mai hani ga alhairi ne. Wato alhairi shine kan zakata, kamar zakka ta wajibi baya hisuwa, bale ma ta tadawu'i. Mutadin, sannan azzalumi ne, mai shishigi na, mai ƙetare iyaka da Allah ya aje shi na. Muribin, sannan kuma mai shakka a cikin addininsa, shakin biddini, mai shakka a cikin addininsa. Allazi ja'ala ma Allah ilahan akhar.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Allazi ja'ala ma Allah ilahan akhar, wanda ya sanyaya wato ilahun wani ubangiji akara na daban ma Allah ya tare da Allah. Mubtada mubtada ce, wato lumina da aka kunsa ma ma'anar sharɗi, ma'anar sharɗi khabaruhu, labarin sa, wa alqiyahu, ku jefa shi, fil azabi shadidi, a cikin azaba mai tsanani. Duk da rama shi jawabu sharɗi da ɗai wawi ka zo wa fa'i aka sawa, wato wurin matsayin jawabin sharɗi, ko da ko wata irin jumla ce, shi da aka zafi alƙiya a gauda jawabu misali, duk da an ce an kunsa mata ma'anar sharɗi, sai a zo da fa'i. Wa alqiyahu, ku jefa shi, fil azabi shadidi, a cikin azaba mai tsanani. Tafsiruhu, wato bayanin sa, wato fil alqiya din zan tafsiruhu, bayanin sa din ma ta kaddama, shi ma kamar wancan nan. Alqiya ana nufin sa'iq wa shahidu, alqiya ana nufin a'a mutum ɗaya ne, amma aka ce alqiya bisa ga al'adar Larabawa saboda hikimarsu, abu mutum ɗaya in za a kira ne sai a kira matsayin abu biyu. Wannan kenan. Ko alƙiya ma'anarsa alƙiyan, sai aka shahe nuni, aka canzo shi da alifi, aka ce alƙiya, wato alif ne shine badalin nunin da aka shahe. Wannan kenan. Ko alƙiya ana nuhin alƙi alƙi, jefa jefa jefa, duk wanda ka ɗauka yi. Qala qarinuhu.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
A wannan dama shi kahiri da ɗai ya aka zo lahira sai ya yi haka da shaidaninsa, sai ya ce ma shaidaninsa wanga da ya yi alkawari, ya ɗauki alkawari, kuma an gaya mai ya sani cewa ya ɗauki alkawarin sai ya kai shi wuta, ya ɗauki alkawarin sai ya hana shi biya wa Allah, amma kuma duk da haka nan ya ja shi ya bi shi. Ala qarinu, shi wannan shaidanin nashi, a shaidanu shaidan sai ya ce mai rabbana, ya ubangijinmu, ni ba da gaitu, sai ya ce ai ga wanda ya bashe ni, ai duk shi ya basar, ai ku kuka bashe ni, ku kuka yi min kaza. Sai ce a ko alama, ni kan ba da gaitu, ban batar da shi ba, ai ma a nan to ban bashe da shi ba, walakin sai dai kana fi dhalalin mubin, ya zama a cikin bata mai girma. Don Allah ya aiko annabi, annabi ya kira shi amma ya ƙi bin sa. An lura ai ayoyin Allah sun zo mai, amma ya awa bai gansu ba ta hanyar manzo. To yanzu suka cewa ni ɓadda shi, ni ko alama, don kada ka zarge ni. Suna ta wannan, suna ta wannan, suna ta wannan, suna ta wannan. Allah ce kana fi zalalin, ya zama dai shi dai cikin bata Ba'idin manisanciya. Wadda autuhu, ni ko ni gane cikin wannan bata sai ni kira shi, wata jabali sai ya karɓa min. Wa qala huwa, sai ce huwa da gani, ai shi ya ainihin wato halaka ni bi du'aihi ili, da kiran da yake mini, shina jana zo ka aikata kaza, shina tura ni te ka aikata kaza. Suna cikin wannan, qala ta'ala.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Suna cikin wannan jaya, shi waɗi shi waɗi, sai Allah maɗaukakin ya ce, Allah maɗaukakin sarki ya ce musu kai kun yi shiru. Qala ta'ala kun yi shiru, la takasimu ladayya, ko alama kada ku jayayya wato gabana guna, ai ma ya huwar ku samu jayayyan nan ba da amfani hunana, ai magana jayayya ta kare, an kare. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, ai haƙiƙa na gabatar suwa alaikum gare ku duniya can duniya, bil wa'id da kyatona na azaba, bil azabi da azaba, fil akhirati a cikin lahira, law lam tu'minu da ba ku yi imani, to ba ku yi ba. Don haka wala budda minhu, ba ku yi imanin ba, ba makawa ga azaban nan za ku shiga ciki. Don ku sani ma yubaddalu qawlu ladayya, Allah ya ce ni ba a canzo, la yughayyiru ba a canzo alqawlu wato zance ladayya guna fi zalika a cikin wancan ranka, waɗannan maganganu na ku ba su amfani. Wa ma ana bi zallamin lil abid, kuma ni ban zama abuci zalunci ba lil abidi ga bayi, bayi na in zalunce su sai dai yi musu adalci. Wa wa'adibuhum kawai yi musu azaba bi ghairi julmin, ba al'ada Allah bace. Allah ar-Rahmanur Rahim. Wa zallamu zallamu bi ma'ana zai zulmin, ban zama abuci zalunci ba. Liqaulihi, don zancen Allah da ya ce la zulmal yawma, yau babu zalunci, la zulmal yau, yau babu zalunci ji Allah. Kowa abin da ya shuka shi zai girba ranar alkiyama, kowa abin da ya yi ba a rage mai ko ƙoƙa a zara, sai dai Allah ya ƙara mai saboda rahama ce. In kuma bai gamu da wannan ba, shi gamu da adalci. In ko mutum ya gamu da adalcin Allah ya kaɗe. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu cikin rahamarsa. Adalci, idan Allah ya ba bawa adalci, mu bayi an ka ce mu adalci, amma shi Allah iya adalci ga bayi to babu makida, don kowa Allah yana da abin faɗi gare kowa. Shi na aka tambayi masu Allah sallallahu alaihi, ya ce da ya ce ba mai shiga aljanna sai da rahama Allah. Sahabbai suka ce wai haka ya rasu, ya ce hatta ana illa an yataghammada Allahu bi rahmatihi, sai in Allah ya rufe da jin kansa. Amma ka ce ka shiga aljanna da aikin ka, kai waye kai? Zo alisawa, duk abin da kai zo alisawa ka biya Allah ka gani ni zai saura. Waye kai? Waye kai? Ba abin da ka saura. Yauma
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Wannan jayayya ranar za a cika ma wuta alƙawari. Dama ita wuta Allah ya mata alƙawari, dama sun yi jayayya da wuta da ainihin aljanna, sun yi jayayya. Jayayya da suka yi shine sun yi jayayya irin ta jayayyar mutane masu hankali, wato kuma suka karɓa ma juna irin ansa ta masu hankali. Kuma lalle lalle haka ne abin da suka yi zai faru, don abin da ya zo ga hadisin manzo Allah cewa aljanna ta yi jayayya da ita da wuta, ita wuta ta kai ƙara zuwa ga ubangijinta, wato ita ma aljanna ta kai ƙara ga ubangijinta, wuta ta kai ƙara masu shiga cikinta su ne masu girman kai, ita ko aljanna masu shiga cikinta su ne talakawa. Cewa Ubangiji talakawa ɗaya za a sa a cikina, ita ko waccan ta ce masu girman kai ɗaya za a sa a cikinta. Sai Allah ya ce musu kowace ku zan cika ta da irin nata. Sai Allah musu ya ce Allah kowace ku zan cika ta da irin naka, kowace irin nata zan cika ta da su. To wannan alƙawarin shi na Yau Allah ke cikawa. Yau mata ƙulu, ranar da wato yau ma nasibuhu zalamin ɗin nan, ranar da ita wuta ta ƙulu taka cewa bin nuni wal ya'i, wato yau mata ƙulu li jahannama, ranar da ainihin kaka cewa na ƙulu na fa. Ranar da muka cewa li jahannama akan abin da muka yi mata alƙawari, dama ai mata alƙawari in ji Allah. Ranar da muka cewa li jahannama, ga wutar jahannama, halim talati, shin ko ke cika? Da yake mun ɗauko alƙawarin za mu cika ki, istifhamu ta haƙiƙin nan, in an ɗauki ta haƙiƙi na ma'ana wai ta cika tab, ba wurin ƙari. Ai ma'ana ƙarin ta wala ta cika kenan. Ga wani ƙauli, halim talati, ko ke cika? To istifhamu ta haƙiƙi, an ɗauki ta haƙiƙi na, wato an ɗauki na ta haƙiƙi nan na liwadihi, wato da alƙawarin Allah da ya bi mal'iha, da cika aljannan nan, da cika wutan nan kai. Wata ƙulu sai ta zai ta ce bi suratul istifhamil, wato da surar nan ta istifhami amma na ta haƙiƙi, ka su'ali, kamar mai tambaya, ta ce hal min mazid, shin wai hala akwai wani ƙari? Don na cika, ba wani wuri gehe na inda bai cika ba. Ga wannan ƙauli kenan, ga wannan ƙauli ai ba wani wurin ƙari fi ai fiye gare ni, la asau gaira ma mutalatu bi, babu inda ya rage gare ni face na cika. Ai abin nan ma'ana ƙarin talatu na cika tab tab tab, na cika. Wani ƙauli ko wata ƙulu har min mazid, bisa ga alƙawarin da Allah ya yi mata wuta, Allah ya mata alƙawarin zai cika ta da irin nata. Aljanna Allah ya mata alƙawarin zai cika ta da irin nata. Ita aljanna idan mutane suka shiga suka shiga, saboda aljanna yawa gare ta, wutan ma yawa gare ta. Musamman ita aljanna, tun da Allah ya halicci aljanna, wato halicce ta yawan faɗin duniya sama da ƙasa gaba ɗai, sammai da ƙasa, aljanna ta faɗin su. Kuma malamai sun ce kullum tana ƙara yawa kamar ta, kullum tana ƙara yawa kamar ta, tun da aka halicce ta har yanzu. Saboda haka sai a ta sa mutane, a ta sa mutane, a ta sa mutane, kowa shi shiga. Sai shi zan akwai wurare na aljanna, gidaje waɗanda Allah ya shirya, sai Allah ya shi halicci wasu halitta irin na waɗanda suka dace da gidajen na a sa su a cika ta tab. Bayan an sa zaɓaɓɓi waɗanda ba su da laihi kamar irin annabawa, an sa masu bi musu waɗanda ba su laihi, an sa masu bi musu waɗanda ba su laihi, an sa ‘yan ceto, duk waɗanda aka ceto an ceto, an sa ‘yan rahama, su kuma suna nan, su ma an sa waɗanda Allah ka ce kai a ta yi adiba, duk wanda aka samu imani gare shi gwargwadon ƙwayar komayya, a ta yi sai wuta, na gafarta ma, a sa shi aljanna. Bayan ƙare wannan, a zo a ce an yi ya Ubangiji, amma dai har yanzu Allah ya ce a ta yi adiba, duk wanda aka samu shina da imani gwargwadon ƙwarar rabin komayya, na gafarta mai. Kaga duk sai an yi wannan. Bayan an ƙare duka duka da daɗa, kaga ita aljanna an gama da duk wanda zai shiga ciki. To shikenan, sannan Allah maɗaukin sarki sai shi halicci wata halitta wanda ya ga damar halitta, sai shi karkare shiga gidajen aljanna don ya mata alƙawari. To ita ko wuta sai a ce mata ke ko halitta lati ko ke cika? Sai ta ce hal min mazid, wato shin ko akwai wani, ko akwai ƙari ne? Ina da buƙata, akwai ƙari a kawo. Sai a sa a jefa mutane. Ta ce akwai ƙari, a sa a kawo, a jefa mutane. Akwai ƙari, a sa a dawo a ɗauko wasu manya-manyan duwatsu a jefa. Ta ce akwai ƙari, a kawo. Da an ka jefa, ta ce hal min mazid, hal min mazid. Kamar yadda zo ga hadisin manzon Allah inda ya ce la tazalu jahannama yulqa fiha wa taqulu hal min mazid hatta yalau rabbul izzati fiha qadamahu fa taqulu qat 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 wa izzat wa izzatika. Wai wuta ba ta gushewa tana ce ma, wato wutar jahannama ba ta gushewa, ana ta jefa mata yan wuta din, ana ta jefa mata yan wuta din, tana cewa hal min mazid hatta yalau rabbil izzati fiha qadamahu, ha Ubangiji izza shi aza qadamahu, qadaminsa Wato fata kulu sai ce kat kat kat, yanzu na cika, na cika, na cika, na korance da izza kai Allah. Wayan zai bai ba'aluha ala ba'alin, sai sashin ta shi yankara ga sashi gaba ɗaya, ma'ana wai har ko ina sai ya kama da ka sai an ansa abu an tsaga an daddare, kamar an sa an tsaga an daddare, sai ta ce kat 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 wa idda ta kawai karamika. Saboda haka in aka yi haka shi ke nan sai ta ce ta cika. To Allah ya cika alƙawarinsa. Bayan ya cika alƙawarin, su kuma aljanna, yan aljanna su kuma ba su gushewa a cikin aljanna, suna samun falala kaya, ba su gushewa ana sa su, amma akwai falalan wurare da yawa, gidaje ga sunan bene bene, hawa hawa irin na aljanna ga sunan. Har Allah maɗaukakin sarki shi halittar mata wato wata halitta, wato waɗanda za su shiga suwa wato a cikin sauran wuraren aljanna. Shi kenan a ce kowa an yi mai wanda ya kaso, kowa an yi mai wanda ya kaso, kowa a ce an yi mai. Allah ce to ahlul jannati khuludan khuludan khuludan, ahlun nari khuludan khuludan khuludan. Sai a ce mai ya aljanna, to gidan aljanna da kuka shiga wannan daɗin ya ishe ku, ce ya ishe. A ce to haka za ku dawoma, za ku dawoma, za ku dawoma, za ku dawoma har abadan abadi. Shi su ko yan wuta a ce musu kun shiga, kowa an shiga, kowa shiga, ke cika, na cika. A ce ku kuma yan wuta ku zauna cikin wannan azaba kuludan kuludan kuludan. Allah ya kiyaye mu, Allah shi kiyaye mu, Allah shi kiyaye mu. Wa ya Allah qadamahu ɗin nan a kiyaye. Mutane suna izgili ga Allah, kada ba Allah sifa irin ta mutane cewa wa ya Allah qadamahu, qadamu ɗin nan wasu malamai sun ce to wani abin halitta na Allah da Allah in ya ga dama sai shi ɗauko shi aza shi bisa ga wuta, in aka jefa shi ga wuta sai ta ce ta cika, ta cika, ta cika. Malamai sun yi ta magana akan lawzul qadami ɗin nan, akwai kuma lawzul rijili, duk akwai. To malamai sun yi ta maganganu akan su, sun yi ta maganganu akan su. Akwai da suka ku amma naru wala tabli'u, wato ba ta cika hatta ya la'ullahu alaiha rijlahu, fa Allah sai ya aza mata kafarsa, kaga kafarsa to rijlahu rijlinsa aka ce ya qulu laha, sai ya ce mata qat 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 qat, wato sai ya ce mata qat qat, ke cika, ke cika, ya isa, ya isa. Wa hunalika cananka tabtalu, sai ta cika. Wa tanzawi ba'luha ila ba'lin, sashen ta wato shi yankana akan sashi, ma'ana a cika ta irin cikon tsagin buhu. Wala yazlimullahu bi khalqihi ahada, Allah bai zalunta kowa cikin halittarsa. Wa amma aljannatu, amma aljanna, fa inna Allah haqiqa Allah yunshi'u laha, sai shi halittar mata da kalkan wata halitta laha don ta sai a sa su ciki. In ta wannan magana ya tuke. Allah ya ce wa lawzul qadami war rajuli ɗin nan fil hadisi, da zuwa cikin hadisi, shi wannan min al mutashabi shi yana daga cikin abubuwa waɗanda an masu kama, ma'ana waɗanda fassara su ba wanda ya san da sai Allah, sai kuma ulama'ur rasikin. An lura, ba wanda ya san wannan mutashabi sai Allah, sai kuma ulama'ur rasikin. Wannan rujulu din da wannan kadamu din shi na ma'ana tai kamar ma'ana alif lam mim na Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. An lura, shi na da ma'ana ka wato ya ti bihi masaba salafi wal qalbi, a cikin sa masaba ta as-salahi, wato waɗanda ka shuɗe mutanen kirki, wal khalafi da mutanen ƙarshe, to masaba su za ta zo. Wa salahu su kan yunazzihunahu, suna tsarkaka Allah an jarihata daga gaba, wai hawiluna ilmahu, suna suke ilimin Allah wato ilallahi ta'ala zuwa ga Allah madaukakin sarki. Amma wal khalafu, su khalaf wato lahu fi tawilu, su kam suna da fassara a cikin sa. Minha, shina daga cikin fassarar su, annal muradu bil qadami wa rijli, An ce annal muradu bil qadami wa rijli qaumun, wai wasu mutane na min ahalin na yan wuta fi ilmin lahi, wanda Allah ɗaya san su. Wa law Allah qadamahu ko wa law Allah rijlahu, wai wasu mutane da aka ce maqadamu da rijlu daga cikin yan wuta waɗanda ba wanda ya san sai Allah, in ji Khalaf, suna ba wanda ya san su Allah. La'anna al-qadama wa rijla wato yutlaqani fil lugati, wato galuga ta fassara ana idlaqin su alal adadi kasiri, ga ida mai yawa min nasir mutane. In kadji an ce jiya alqadamu kathir, ana nufin wai jama'a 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 masu yawa su zo. Haka nan rijul, ja rijul kasir, ana nufin jama'a da yawa da yawa da yawa Allah ɗaya sai akan su zo. Waƙa annahu qala hatta ya la'ur rabbil izzati fi al adad al kasira min an-nasi, ma'anarsa wai sai Ubangiji wato ya aza fiya a cikin wannan wutar wato al'adar da kida al kasira mai yawa min an-nasi mutane. An lura al-mawqudina, waɗanda aka yi alƙawari biha da ita wutar nan cewa za a cika ta da su. Wa yu'ayyiduhu ma warada an Ibn Abbas, wannan magana ta su abin da ya tuzgo da Abdullahi dan Mas'ud shi na ƙarfafa shi, ya ce anna ma fi nari, anna ma fi nari wato baitun, cewa anna haƙiƙa ma fi nari baitun, ba wani ɗaki, cewa abin da a cikin wuta na ɗaki babu wani ɗaki, wala silsatun ba wata sarƙa, wala maqama'un ba wani kurki, wala tabutun ba wani sanduki, illa wa alaihi ismu sahibu, face sunan mai shi yana can rubuce. Ɗakin da aka yi akwai ɗakuna na musamman da gidan wuta, ɗakuna na wuta waɗanda su irin mutanen da aka sawa daban, akwai akwatin ne irin waɗanda aka sawa ciki daban, akwai wasu sarƙoƙi irin waɗanda aka ɗaurewa da su daban, duk akwai su cikin wuta. Akwai wasu kulake manya-manya irin waɗanda aka bugu da su cikin wuta daban, akwai akwatan ne na wato daban-daban na azaba na wuta waɗanda aka sa ciki daban aka kulle. Kaga to kuma kowane wanda aka sa ciki suna ne na rubuce. To don haka wa kullu wahidin, wato kowane ɗaya min al-khazanati daga cikin masu hukun wuta, yantaziru shina sauraron sahibahu, wato wanda suka kula da shi, wanda zai kula da shi, allazi wannan Arafa da ya san ismahu sunansa, wasu fata su shi ɗan shi ka kallo da ya gane shi ce ga wanda za ga hijayo, ga wanda an wurin ga sai ya sa shi, shi ko shi ɗaya aikin su. Wahida izin wannan lokaci na wato wai zata taufa ma umira bihi, in ya cika abin da aka hore shi, wa ma ya taziru da abin da ka saurare ne duk ya ganai, to wannan yabqa ahadun minhum, ya zan ko komi bai sauro ba daga cikin su. To qalatul kazanatu, sai ka wato su ma tsargo ce su ba su sanarwa cewa qad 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 hazmuna hazmuna, ya ishe mu ya ishe mu, ta cika ta cika ta cika. In ta cika shikenan sai su kulle, shikenan wuta ta cika, sai a ci gaba da azaba. Allah ya kiyaye mu. Wannan a takaicen takaitawa ga ma'anar fassarar nan ta wayan la'ur rahmanu qadamuhu ɗin nan ko kuma rijlahu, don a kiyaye ka aba sifa Allah sifa mutane. Shi na mutanen Allah masana suka ba da ma'ana, mutanen farko salaf suna tawili su ce Allahu a'lamu qadamu yi kadaminsa wa rijlihi da rijlinsa, amma Allahu a'lamu bihi. Su ko mutanen ƙarshe sun ba su ma'ana, ai ma'anar ƙadamu galuga shine al'adul kasir, adamu a ma'anar rijilu galuga adadin kasir. Su ce su ko abin da aka ni wai yawan mutane yan wuta masu yawa masu yawa waɗanda aka tattala za su ka suna aka nihi nan waya la wallahu qadamuhu, wato waɗanda aka shirya ma wuta sai a jefa su gaba ɗaya. Don haka waɗannan maganganu nasu su ya kamata ka zaɓi wanda haka so ka tsaya, kada mutum shi haɗa inda ya fi ƙarfi ne. Allah ya fi ƙarfi a bashi sai mutum. Allah shi kiyaye mu.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب
Allah ya ce su ko ɗan aljanna, Allah ka sa mu cikin su. An dawo gare su, an ƙare da magana ƴan wuta, suna can sun ƙare, sun shige duka. Allah ya ce wa usul jannatu, ita ko aljanna a kusa ta, kaga saboda zaman su ƴan gata, su za a kusato ta gare su, wato kamin su shiga suna cinka. Ka san in Allah ya kaddace an ce za a baka kyauta, an tattara ta gata nan aje, an ka tsaya nan za a baka, kana cikin wannan za a ba. Don Allah me kaka ji kamin ka samu, kamin ta tawo gare ka, me za ka ji? Za ka ji farin ciki da shawar isa ka ɗauko ta. To haka da mutane don ɗaya a faranta bayan aljanna da su sai a kusato aljanna, suna kallo, suna kallon irin kyawun wata da ƙawarta. Eh, wajen jannatu, sai a kusatar da aljanna lil muttaqina, wato ga masu tsoron Allah, Allah ta zama cikin su. Makanan, wato ga bagire, a kawo ta kusa da su. Makanan bagire gaira ba'id, ba manisanci ba minhu gare su. Wai raunaha, suna kallon ta. Wai yuqalu lahu, suna cikin haka sai a ce hadal mar'iyya, wannan abin gani da kuka kallo, matu aduna, abin da aka yi alƙawali na, aka yi muku alƙawali na, bitta'i tu aduna wal ya'i yu aduna fi duniya, can duniya shi da aka yi muku alƙawali can duniya, ko shi da aka yi musu alƙawali can duniya. Wa yudalu min almuttaqina nan, ana hurhurowa daga muttaqina nan. Qawluhu wa li kulli awabin, ai su ne muttaqin, li kulli awabin, ga dukkan mai komawa ga Allah, raja'in, mai komawa wato ila da'atillah, zuwa ga da'a Allah, hafizin, mai kiyayewa ga dokokin Allah, hafizin, mai tsarewa, li hududihi, ga dokokin Allah. Man khashiyar rahmana bil ghaibi.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, wato man khashiyar rahmana, duk wanda ya ji tsoron Allah ar-rahmanu, wato mai wanga suna, bil gaibi, wato ga hake, ma'ana bai gane ba amma yayi imani da shi, khafahu, sai tsoron Allah, walan yarahu, bai gane shi ba, don nan duniya in banda manzon Allah ba wanda ya gane. Waja'a bi qalbin munib, waja'a ya zo bi qalbin, da zuciya, munibin, wato mai fuskanta zuwa ga Allah, ko zuwa ga da'a Allah, muqbil, mai fuskanta, ala da'ati, ga da'a Allah. Wa yuqalu, ana cewa lil muttaqina din can da muka karanta, da kuma li kulli awabin din can da muka karanta, ana cewa ailan kuma gare su, ana ce musu udkhuluha, ku shiga aljannan nan, bi salamin, wato da aminci, ai salimina, wato kuna ainihin wato tsirarru, min kulli makawin, ga duka abin tsoro. Za ku shige ta wai lahiya lau, ku shige ta lahiya lau, salimina ganimina, salim alan inji Bahaushe. Aw ma salamin, koko ana ce musu udkhuluha bi salamin, ku shige ta da sallama, ai sallimu, ku yi sallama, wani kulu, ku shiga cikin ta tare da sallama. Zalika al-yawm, wancan nan kai ni, allazi hasala fihi dukulu, wanda shigar nan na aljanna ya tabbata a cikin sa, yawmul khulud, wato yini ne na dawama, addawamu, wato dawama, fil jannati, a cikin har abada, har abada, har abada. Lahum ma yasha'una, ma yasha'una, abin da suke so suka ga dama, lahu, ya tabbata musu, fiha, a cikin aljanna. Bayan wannan ba waladaina mazidu, Allah ce mazidun, ƙari, waladaina na gugu ziyaratun alama amilu, za a daɗi ga abin da suka aikata, sannan wa talabu kuma ziyaratan ga abin da suka nema. Abin da duk kuka so cikin aljanna, in an sa ɗan aljanna za a tambaye shi a ce kana buƙatar wani abu, akwai sauran ni'ima wanda shi wai yanzu akwai wata ni'ima da nika bida? Ai ba wata ni'ima, komi nika so na samu Allah, komi nika so na samu, saboda girmama shi. Allah ya ce to akwai wata, zan ƙara maka da yarda ta, na baka dama, na baka lokaci duka za ka zo mu gana, na baka lokaci duka za mu gana. Shi na mazo Allah ya ce kowane mu shina ganin Ubangiji na ranar alkiyama, amma iya shiga aljanna kamar wanda ka gani abokin maganarka.
Kowa amma iya samu shiga aljanna, ya samu wannan kamala. Allah ya ce musu to shi ne wa ziyaratun ala ma amilu wa dalabu, wa ziyaratu ala ma dalabu, abin suka bida duk sun samu, to sai a ƙara musu ga abin da suka bida wanda ba su tsammani irinsa, sai Allah ya ƙara musu da shi. Wanda iri na shine su sai su ga ubangijinsu. Allah ya sa su sai su gan shi, su gana da shi, su ji daɗin da ran da Allah ya so wato a jin daɗi ba. Don dama ita aljannar dama haka take, fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara fi qalbi basharin qattu. Amma duk wannan kaɗan ne, akwai wani wannan ya yi kowane. Fa kama halakana qablahum min qarni. Eh. Tunda har da baya bayanin komai, to shi kenan. Abinda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya da ka tara mu nan ga Allah ka tara mu nan salami haka nan. Allah muna roƙonka, Allah ka gwada muna mu wa junan mu barka. Allah ka samu cikin aljanna firdausi. Allah ka samu cikin aljanna firdausi. Allah ka samu cikin jannatul ma'awa. Allah muna roƙonka don alhurman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin makwabtan Annabi Muhammad cikin aljanna. Allah ka sa mu zama muna cikin waɗanda za su gani ka cikin aljanna don alhurman annabi ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wannan wata mai alfarma, don alherin da aka samu ciki, Allah ka muna arzikin samu sa. Don abin da aka gudu ciki, aka tsoro ciki, Allah ka tsare mu gare shi. Ubangiji Allah ka ɗewata mu cikin wannan wata. Allah muna roƙonka ka muna arzikin ƙara wannan azumin watan nan ba ran ko ba kafara. Ubangiji Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk abin da buƙata na takalifi Allah ka hore mu da shi. Allah ka sauƙe mu na wahalar ɗawainiya. Allah waɗannan ainihin wannan ainihin awo namu da ya tashi da tsananin wahala da muke ciki, Allah duk ka sani, Allah ka yi mana maganin ta. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙin farashin komi, kuma Allah ka hore mana sayan komi muke so don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Allah ka kure mu da kowace irin bakin ciki a ciki. Allah ka ba mu kowane hare ciki. Allah muna roƙonka da alfarma bayan ka waɗanda da ka dube su shigo cikin kwanta. Allah wannan ƙasa ta mu, Ubangiji Allah muna roƙo duk fitinun da a ciki Allah ka tunkuɗe mu da su. Duk matsalolin da a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka warware shi. Allah ka ba mu zama lafiya da abokan zaman mu. Allah waɗannan shugabanni da ka zaɓo muna, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka kama hannuwansu ka aza su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a. Don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan fitina da a cikin ƙasar mu, Ubangiji Allah ka muna maganinta. Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah waɗanda ta rutsa da su Allah ka sa su yi shahada. Mu kuma Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na. Allah muna roƙonka ka wa ƴaƴanmu albarka. Allah muna roƙonka shirya muka shirya da ƴaƴanmu. Allah ka tsare mu na zamanin mu, ka tsare musu nasu. Don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya, musamman masoyanmu na kusa-kusa, kuma ƴan uwa irin su mai girma girma kadi Alƙali Siddiq, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Irin su babana Baba Zaki Wala Sarkin Gudun Gwandu, Allah ka ba shi lafiya. Irin su mai martaba Sarkin Gwandu, Allah ka ba su lafiya. Ubangijin Allah muna roƙonka duk waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara muna. Allah ka ƙara muna. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka duk abin da ka sa mu ƙara samun kwanciyar hankali mu gudanar da addinin mu, Allah ka kawo mu da shi. Duk abin da ka kawo mu da tashin hankali ya raba mu da addinin mu, Allah komi na Allah ka raba mu da shi. Allah ka raba mu da abin da ka raba mu da kai. Allah ka haɗa mu da abin da ka haɗa mu da kai don albarka Annabi Muhammadu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya cikin ƙasar mu, ka ba mu zama lafiya cikin garuruwan mu, ka ba mu zama lafiya cikin gidajen mu, ka ba mu zama lafiya da iyalan mu. Allah muna roƙonka Allah ka kyautata mu da imanin mu, ka gyara Halayenmu, ka tsare mu da imaninmu, ka tsare mu da addininmu, ka tsare mu da musuluncinmu, ka tsare mu da iyalinmu, ka tsare mu da dukiyoyinmu don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da addamu mu Allah ka yi muna. Yadda muka taru nan ga dukkan mu, Allah kowa na da buƙata ɗai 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 daga ba ɗai, duk Allah bukatun mu ɗai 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 ka biya muna, kuma ka biya muna bukatun mu na duka. Duk bukatun da muke da su Allah ka biya muna. Akwai waɗanda kai ka san bukatun mu na muna da buƙata da su amma mu mu sani ba. Allah muna roƙonka duk ka shirya muna su ka biya muna don alhurma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan kowa shina da hanya ta sana'a ta, kowa bisa ga hanyar sana'a ta Allah ya azurta shi bisa. Allah shi mai daɗi da wani alheri wanda ya fi wannan don alhurma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu da imanin mu, Allah ka gyara halayen shugabannin mu, mu kuma mabiya Allah ka gyara halayen mu. Amanonin da ka ɗora ma shugabannin gana mu, Ubangiji Allah ka musu arzikin su cika wannan amanonin. Ubangijin Allah amanonin garka ba su, Allah ya musu arzikin cika amanonin garka ba su don alhurma Annabi Muhammadu. Allah kada ka ƙyale su da dibarar su, Allah kada ka bar su da dibarar su, Allah ka zan kai ne mai juya su, Allah ka bai kai ne mai juya al'amarin su, ka juya al'amarin su bisa ga alhairi don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ya yan da sauran ƴaƴan musulmi masu neman ilimi Allah ka buɗa musu, masu neman ilimi na addini da na zamani dukkan su Ubangiji Allah ka buɗa musu, Allah ka ba su na sauran karatu karance su, Allah ka buɗa musu, ka yi musu albarka, ka buɗe musu ƙofofin arziki da buɗi na addini don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ƴan uwanmu waɗanda suka roƙi musu addu'a, waɗanda a kusa da waɗanda an nesa, duk inda suka duniya Allah ka biya bukatunmu da nasu. Waɗanda a cikin halin tahiya Allah ka kai su lafiya, wanda a cikin halin dawa Allah ka mai da su gida lafiya don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu, Allah ka biya bukatun masoyanmu, Allah ka biya bukatun waɗanda bayan ka suka roƙi musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka Allah ka biya bukatun, ka biya nasu bukatun mu na alheri mu su Allah ka biya mu daga gaba na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna don alhurma Annabi Muhammadu, don kadarin Annabi Muhammadu, don ilimin Annabi Muhammadu, don isa Annabi Muhammadu, don soyayya ka da Annabi Muhammadu, don kusanci Annabi Muhammadu da kai Allah, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bidawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.